Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Badamasi Ayuba Alhassan, wanda kuka fi sani da Wordmass. Kasance da ni a cikin wannan littafi mai suna Baƙar Rana. In mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a inda Maisha da Minoka suke tattaunawa akan 'yan uwansu da suke santa, wato Mufid da Halim, akan matsalar da za ta faru a family ɗinsu. Mai sauraro ya biyo mu a hankali don jin ci gaban labarin.
Wata irin asirtacciyar soyayya ce ke gudana tsakanin 'yan uwa guda uku. Mufid na son Maisha, shi ma Halim yana son ta, amma ita a ɓangaren ta duk shirmansu suke yi, don kuwa babu wanda za ta aura cikinsu, kasancewar sam ba ta son auren zumunci, in ma za ta yi to da mara mata, shi kuma mara matar ta ce ya yi mata yarinta. Zuciyar Maisha ta fi karkata ga Fawaz, malamin su ne na sakandare, ya zo yin bautar ƙasa a makarantarsu, a dalilin ita mai ƙoƙari ce, fannin Islamic Studies yake ɗaukar su. Ganin irin ƙwaƙwar da Allah ya bata akan ilimin addini shine mafarin alaƙarsu, kuma ita ce monitor a ajinsu, shi yasa ya bada assignment sai ya ce ta haɗa duka na 'yan ajin ta kawo masa staff room. A haka ne suka yi sabo sosai har suka fahimci sun kamu da son juna. Daga nan fa bayan ya gama bautar ƙasar ya tafi, sai soyayya ta zarce a tsakaninsu. Asalin iyayen Malam Fawaz suna Ƙofar Doka ne, shi yasa babu wata wahala yakan ziyarci Maisha a gidansu. Da safe tana naɗe cikin bargo a ɗakin mama, Mufid ya iso gidan misalin 7:30 na safe. Maman na ta hidimar sallamar yara za su tafi makarantar hadda. Mufid ne ke zaune yana sakawa ɗan autan mama jallabiyarsa ta makaranta. Ya ɗauko hularsa ya saka masa ya ce, "Iye, ɗan autan mama Balarabe, ko ba Balarabe ba ne?" Ya maɗe kafaɗa, "Ni ustaz ne, Said Malam Asim Mahmud Sada." Mufid ya yi dariya, "Au, ashe ustaz ne, ban sani ba, har ina ce maka Balarabe. Oya, maza ka ɗauki jakarka, ga su Farisa can duk sun fita." Mama ta dube shi, "Lafiya na ganka da sassafe, ba dai yau za ka koma ba?" Ya amsa, "A'a, ba yau zan koma ba sai gobe." "Ai na sha sallama ka zo yi wa mutuniyar taka, in ce tana can naɗe cikin bargo, tunda ta yi sallar subahi ta koma barci, ta maida ni alam ɗinta wai idan 8 daidai ta yi in tashe ta saboda zuwa hadda." Mufid ya murmusa, "Ai 8 ɗin da ya mata kusa, gara a tashe ta kada ta yi latti." Maman ta shiga ɗakin baccinta, ta soma bubbugawa Maisha. Ta buɗe idanu cike da bacci tana tambayar mama, "Ba dai har 8 ɗin ta yi ba, yanzu fa na kwanta." "To ai sai ki duba agogo, shi lokaci kin san baya jira, balle ke da baki saba komawa baccin asuba ba, sannan ga yayanki nan na zaman jiran tashin ki, shi zai kai ku makaranta yau." Ta tashi zaune bisa gadon tana miƙa tare da yin salati, sannan ta tambaye mama, "Wa kenan yake jira na?" "Mufid ne, tun wajen 7 yake falo na, kuma na san gurin ki ya zo." Maisha ta ja tsaki tare da turo ɗan bakinta tana cewa, "Yauwa mama, dan Allah ya dace yana da mata amma sai ya zo ya ce in yi masa abin break, alhalin ita a can gidan ta shirya masa. Sai ya bar nata ya zo nan, wannan ai rashin adalci ne, don gaskiya idan ni aka yi wa ba zan ji daɗi ba. Abinda baka so kada ka yarda ka yi wa ɗan uwanka. Da a ce na aure shi ne wannan ba matsala, amma yanzu kawai sai labari ya je kunnenta cewa ni ke shirya wa mijinta abinci, kin ga sam ranta ba zai yi mata daɗi ba. Gaskiya muna ɗasawa da ita." "Allah mama, wasu mazan suke sabbaba wa matan tsananin kishi a zuciya ta dalilin irin waɗannan halayyar." Mama ta sauƙi goron numfashi ta ce, "Gaskiya kin yi zurfin tunani, wannan kan bai dace ba. Ga matarsa yarinyar kirki, sannan tana ganin girmanmu. Ni kaina wannan asirtacciyar soyayyar taku tana saka ni cikin tararrabi. Har gara Abdul, tunda shi baya da mata, ko da yake kin ce ya yi miki yarinta. Ke dai kika sani, gara tun wuri ki kama dahir guda ɗaya, ki sallami na sallama, don kada ki haɗa iyayenku janyo jin haushin juna tsakaninsu." Maisha ta miƙe ta yi hanyar bayi mama tana cewa, "Ƙyale ni da su, duk zan sallame su ne. Don na gaya musu ba na ra'ayin auren zumunci, naci ne kawai irin nasu." Wanka ta tana fitowa ta yi shirinta na zuwa hadda.
Ta fito falon Mama sanye cikin doguwar riga baƙa, ta sa hijabin su na hadda dogo ne har yana ɗan jan ƙasa, ta sa niƙaf ta rufe fuskarta ta ratayo jaka. A'a, ya Mufid, ashe kana nan, wallahi na ɗauka ka tafi. Ka san na gaya ma muna da hadda yau, yanzu ma sauri nake, bana so in wuce 9 ban isa makaranta ba. Da fatan ka tashi lafiya, ya su Musaddiq da mamansa? Ya saki fara'a kaɗan, duk suna lafiya, ke ma da fatan kin tashi lafiya. Ina fatan zan sami abin break ɗina kafin ki wuce. Ta ɗan kalle shi sannan ta kaɗa kai, haba yaya Mufid, wai me Anti Farida ta maka ne da ba za ka tsaya ka ci nata abincin ba? Ni kan ban yi maka ba, amma ka tambayi mama za ka samu, tun da nan gidan kake so, ni kan na wuce kada in yi latti. Bata jira me zai faɗa ba, ta yi saurin barin falon a gaggauce ta nufi ɗakin mominsu. Shi ma biyo ta yi, mama dai na kallon su tana kallon ikon Allah. A can ta iske Minofa suka fita don tafiya, Mufid ɗin ne ya kai su a motarsa. Suna cikin ranar wata Talata da yamma, gab da kiran sallar magariba, kek suke haɗawa har ma ya kusa gasuwa. Wayar Minofa ta yi ringing, tana dubawa ta ga Fawwaz ne. Fawwaz ne ke kira. Ta yi murmushi don ta san ya nemi wayar Maisha bai samu ba ne. Wayarta ta faɗa ruwa, tana can a kashe an shanya ta a fanka. Ta amsa wayar tare da yin sallama. Ya ce, "Ƙanwata, me ya faru na ji wayar mutuniyar a kashe?" Ta ce, "Wallahi wayar ta faɗa ruwa ne, shi yasa za ka ji ta a kashe. Ga ta nan muna tare da ita kicin." Ya ce, "Haba, shi yasa na ji ƙamshi ya cika mini hanci. Me ake shirya mana a kicin?" Ta yi murmushi ta ce, "Ga Anti Maisha za ta gaya maka. Gara ka ji a bakinta." Miƙa wa Maisha wayar ta yi, wadda tun da Minofa ta ɗauki wayar ta fahimci da wanda suke hirar. Ta koma da baya ta jingina da durowar kicin don ta ji daɗin hira da malamin nata. "Malam, I'm sorry. Daman na san za ka yi ta kira wayar a kashe. Ruwa ta faɗa, baka yi fushi ba ko?" "Wane ni da zan yi fushi da gimbiyata? Tun da na ji wayar a kashe na san da dalili. Na san ba kya kashe waya." Malam ya ce, "Ga ku a kicin, me ake shirya mana a kicin? Don har miyau bakina ya tsinke, na san gimbiyata da iya girki." Ta ce, "Ni kada ka fasa mini kai, wani girki na iya? Kek ne muke yi, shi ma koyo muke." Kai kai, kin fa taɓa bani irinsa da na ci kunnuwana sai da suka kusa tsinkewa don daɗi. Ina fatan yau ma za a san mini, don kunne har ya soma rawa. Ta yi murmushi, "Kai malam, don Allah ka bari. Kuma dama musamman don kai da Ahmad ɗinta muka yi. Ka kwantar da hankalinka, sai ka ci har ka ture saboda kai aka yi. Saboda kai aka yi." Ya yi dariyar jin daɗi, ya ce, "To ko za a fara san min kafin in zo don na ƙagara?" "Ok, to buɗe bakinka." "Yauwa, ga shi nan, to cinye." Kafin an jima dukkansu suka tuntsire da dariya. Har Minofa ma sai da ta taya su dariya. Tana nuna Maisha da hannu tana magana a hankali, "Ke ko anti? Wallahi kada ki zautar wa ɗalibai da malaminsu." Ta yi saurin datse wayar tasu tana cewa, "Malam, an kira sallah, sai ka zo an jima." Ta dubi Minaufa, "Ke kuma 'yan mata me kike cewa? Ai kin riga kin ji, ba sai na maimaita ba. Ke da malamin nan naki tamkar ba ustazai ba idan kuna soyayya." "A'a, ita soyayya har akwai wanda ta zaɓa shine gwaninta, kowa fa gwaninta ne in dai ya iya. Ki bari kawai sai ma ranar." Ta nufi hanyar fita daga kicin ɗin tana cewa, "Ki duba idan ya yi ki kashe gas ɗin." "Ke ina za ki je?" "Sallah zan yi." "Ok, ni kuma tunda an ce miki ba na yi dole ki gudu ki bar ni a kicin." "Gaskiya anti haka ba kyau ba. Gaskiya anti na haka baya da kyau. Kamata ya ki ce mu je gaba ɗaya mu yi sallah. Ba wai ke ki tafi neman aljanna ba ni ki bar ni a neman duniya." Ta ce, "Oh, sorry, na ga kada mu bar shi ne ya ƙone, tunda akwai sauran lokacin sallar har zan yi in dawo sai ke ma ki je ki. In haka ne to ni bari in fara zuwa in yi, sai ke ki je daga baya." "No, ai na riga ki yin niyyar tafiya. Kuma ni ce babba, bin na gaba bin Allah." Wallahi wannan wayau ne. Bari a kashe gas ɗin. Ta kashe gas ɗin suka tafi yin sallar a tare.
Ma'isha ta yi sallama a ɗakin kakarsu, mahaifiyar abbansu da ke zaune cikin gidansu, ɓangaren tana can ƙarshen gidan. Lazimi Hajiyar ke yi bayan ta idar da sallar magariba. Minaufa na kishingiɗe a ƙatuwar katifar da ke falon Hajiyar. Ita ce ta amsa sallamar Ma'isha. Ta dube ta cikin harara ta ce, "Au, daman nan kika gudo kika bar ni da ƙarasa aikin, za ki ga tsiya idan na rabar da naki ban baki na Ahmad ba." Ta tashi zaune tana cewa, "Haba Anti Ma'isha, ai ba za ki yi haka ba. In kin manta da kowa, na san ba za ki manta da ɗan ƙaninki ba. Yana gaya miki anti sama anti ƙasa ana respecting ɗinki, yanzu dai ina nasa yake?" Ta harare ta, "Yana ɗakin mama a saman wardrobe. Na yi wrapping ɗinsu guda biyu, kuma ban ce ki taɓa ba sai na zo na ɗaukar wa malam nasa." "Kai antina, ba dai son kai ba, wallahi wannan malamin ana ji da shi." "To ina na 'yan uwana, ko su ba su da kaso?" "Ke kika san su, ni ban ma san su ba." "Su wa kenan?" "Yaya Mufid da Yaya Halim." Oh, haka ne fa, to ki ba su na Ahmad tunda ai jini ya fi ruwa kauri." Ma'isha ta matsa kusa da inda Hajiyar ke zaune bisa dardumar sallah ta ce, "Ki yi ki gama lazimin nan don wani abun daɗi na kawo miki, in kuma baki gama ba in tafi da abuna." Ba a daɗe ba Hajiyar ta shafa addu'arta ta juyo tana cewa, "Me za a bani aka uzunzura min? Kin hana ni in yi wa mijina da ke kushewa isassar addu'a." Ta yi dariya ta dubi Minaufa, "Kai, wannan tsoho kina ji da shi, ni wallahi na so a ce na ga rayuwar aurenku in yi kwas ɗin soyayya, wai wa ya ga old lovers." Suka sheƙe da dariya ita da Minaufa. Hajiya ta ce, "Jairai, ku kuka san wannan turancin da kuke yi. Yaran yanzu me kuka sani in banda soyayyar shirme, soyayyar da ba a yi wa masoyi ladabi, da babu tausayi a tsakanin juna. A waje kafin aure ne ma aka fi lallaɓa juna, amma da zarar an yi aure sai a kasa haƙuri a lallaɓa juna. Kafin a ce me har an fara ƙunci. Sai ka ji har an fara ƙunci, kafin ka ce me wai har an yi saki. Mu a zamaninmu da kafin ka ji miji ya saki matarsa, ai sai ma ka manta ana yin wani abu wai shi sakin aure."
Ma'isha ta ce, "Ai kafin mu yi aure gurinki za mu zo mu yi zama na musamman, ki koya mana dabarbarun zama da miji irin naku na mutanen da. Don yadda kullum kike ambaton sunan ɗan tsohon nan, na san an yi zaman amana da lobayya." Ta kai mata duka tana cewa, "Ke da kika san lobayya, ni ba ni abin da kika kawo min, miyau na ta Safa da Marwa." Ta miƙa mata takardar kek ɗin da suka yi cikin takarda mai ƙyalƙyali tana cewa, "Kai Hajiyar MK, bakinki ya san daɗi." Ta amsa tana cewa, "Wai ba na ce a daina ce min Hajiyar MK ɗin nan ba. Haka kawai ku dinga haɗa ni da sunan wani wanda ba mijina ba." Minaufa ta ce, "Kai Hajiya, yanzu MK ɗin ne ba kya so? Sabon bazawari muka yi miki ba. Ba ki gan shi ba. Ko tsufanki bai kai ba. Ya ce shi dai ya ji ya gani a haka yake mutuwar sonki." Ta soma nemo abun duka ta ce, "Wallahi in ba ku raba ni da sunan nan ba, tsohonku zan gaya wa, shi ya shiga tsakaninmu da ku."
Suka yi ta dariya. Ma'isha ta ce, "Kin ga Minaufa, mu gaya mata ma'anar MK ɗin nan, don kada ta haɗa mu da Abba mu shiga uku. Kin san baya son abin da zai taɓa tsohuwar nan." Minaufa ta ce, "Yanzu dai Hajiya bara ki ji. Idan kin ji mun ce Hajiyan MK to Hajiyan Maƙarfi muke nufi. Idan ba ma son faɗan Maƙarfin shi ne muke gajarcewa mu ce Hajiyan MK." Ta ce, "Awo, ai na ɗauka shaƙiyancin ku ne don na san halinku. Sarai kuna iya jajibo min mai suna irin haka don kun ga yadda ake dukan bazawari da sanda. Da sai na haɗa har da ku da bazawarin na yi muku lilis da sandata." Suka yi dariyar kalaman Hajiya. Ma'isha ta dubi Minaufa, "Ke an kira isha'i, bari in je in yi sallah, mai malam ya kusa zuwa, kada ya zo ya yi ta jira na." Minaufa ma ta miƙe, "Ni ma ai sallar zan yi, tunda ni ma nawa mai Ahmad ɗin na nan tafe." Ma'isha ta harare ta, "Au, abun gasa ne dan na ce mai malam? To me abun gasa in dai soyayya ce, kin san dai mun fi ku iyawa, in ban da ƙauyanci da ustazanci ma, ni yaushe zan kira Ahmad malam kamar wani tsoho?" Ta yi gaba tana dariya, Ma'isha ta biyo ta. "Au, ki tsaya mana, wallahi in dai soyayya ce mun fi ku iyawa. Ki bar ganin mu ustazai, har da wanda ya fi mu iya soyayya mu da za mu yi irin ta gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin dai san an zuba soyayya a gidansa, shi da Nana Aisha radiyallahu anha."
To irin ta za mu yi, idan kika zo gidanmu za ki gani. Ku kuma tunda Turawa ne sai ku je ku yi irin ta Romeo da Juliet. Allah ya kyauta mu yi koyi da Yahudawa. Mu ma irin taku za mu yi, in ji Minofa. Minofa na zaune da Ahmad a harabar gidan kan fararen kujeru da ke gurin da ake fakin ɗin motocin gidan. Fawwaz ya iso gurinsu. Tare da yin sallama ya miƙa wa Ahmad hannu suka yi musabaha. Ya dubi Minofa ya ce, "Mutuniyar fa ko har ta kwanta ne?" Minofa ta miƙe tana cewa, "Ta san za ka zo, ai ba za ta yi kwanta ba. In ta yi bacci to laifinka ne, don kuwa tun 8 take jiran zuwanka." A fara lallasar min ita. Wallahi uzuri ya hana ni zuwa tun ɗazu. Don Allah yi sauri kada mu ƙara cinye mintocin. Ta wuce cikin gida. Ahmad ya ce, "Kai abokina, kada ka ba da maza mana, daga an yi fushi da kai sai ka bi ka buɗe. Please be a strong man." Ya yi murmushi. Ai ka san su ɗin ababen lallashi ne, in ba haka ba sai su tutsuye mutum ya rasa gano kansu, balle Ma'isha 'yar lallami ce. Suna hirarsu har Ma'isha ta dawo, ga ta nan fitowa. Ba ta yi fushi ba ko? In ji Malam. Ta ce babu wani fushin da ta yi, ai ba a fushi da masoyi. Ta ɗau kujeru guda biyu ta kai musu can inda suka saba zama ta aje. Kusan mintuna 10 sai ga gimbiyar tasu ta fito cikin shigar ta kamala, sanye da dogon hijabi har yana ɗan jan ƙasa, hannuwanta ne kawai a waje cikin hannun hijabi, sai fuskarta da ke ƙyalƙyali tamkar wata daren 14. Ta yi masa sallama tare da jan kujerarta ta zauna daga gefen damansa don ba ta son su yi gaba da gaba. Ko gaisuwa bai tsaya sun yi ba, ya fara ba ta uzurinsa. Ki yi haƙuri, tun ɗazun na so zuwa, Baba ne ya aike ni cikin city kai masa wani saƙo. Ta ɗan yi murmushi. Haba Malam, me na damuwa, aiken Baba ai ya wuce wasa. Ya su Mama da Auta Saudat? Suna lafiya, Maman tana gaida ki. Kai Malam, yanzu nan ce mata kai gurina za ka zo, to me idan na gaya mata? Kin san ma 'yan matan gidanmu da sun ga na shigo ina ƙanshin turare, in dai da daddare ne sai kin ji suna cewa Yaya Fawwaz a gaida mana Anty Maisha. Har kunya suke bani, ga shi abin mamakin wata rana ma a gaban Baba. Ta yi dariya. To ya kake yi? Fuska kawai nake yi in ce musu zan gaya miki. Sai dai zai tafi sannan ta shiga gida ta kawo masa kek ɗin a naɗe ta miƙa masa tana cewa gaskiya kaɗan za ka ɗiba ka ba Mama sauran. Ya amsa yana cewa in har kina son yi wa Mama kyautar wani abu to ki zo gida ki kai mata da kanki. Ba ta hannu da hannu. Ta gane manufarsa, shi fa lallai sai ta je ta gaida mamansa. Ita kuma tana nuna masa ba za ta iya ba. Ba sam ba shi a tsarinta zuwa gaida iyayen saurayi tunda sun ganta a hoto, wannan ma ya wadatar. Ta ɗan dube shi, kana nan dai akan bakanka na sai na je na gaida Mama. Ni kuma na gaya maka gaskiya ba zan iya zuwa ba. Nan gaba fa idan muka yi aure sai sun gaji da ganina. Ba gwara mu bari su yi ɗoki ba ranar da za su fara ganina. Ya sayar da kai gefe. Shi kenan, hakan ya yi ni ma. Na fi son in ga rububin ganin ranar da za a kawo mini ke ɗakina. A yanzu haka su Ma'isha suna shirye-shiryen zana jarabawa ta WAEC da NECO. Kuma a lokacin ne Abbansu ya shaida musu yana son kowa ta tsayar da wanda take so, don a hangensa wata 'yar guguwar rigima na neman ɓallewa cikin zuri'ar tasu tsakanin maneman Ma'isha. Ga Abdulhalim ɗan ƙanwarsa, ga Mufid ɗan yayansa, sannan ga wani yaro da ke mutunta sa, an ce mishi ta fi son wato Malam Fawwaz, shi ya sa ya ga gara tun wuri ya yi maganin matsalar. Suna zaune a falon Mama a wani yammaci, yayansu Abdullahi ya shigo falon. Yana zaune a kujera da ke gefen Mama ya ce, "Sannu da gida Mama." Yauwa ɗan ƙwallon duniya, hala daga ƙwallon aka dawo. Ya yi murmushi, wallahi daga can nake, dubi ciwon da na ji yau. Ya soma naɗe safar ƙafarsa daidai ƙwaurinsa ciwon ya bayyana, fatar wurin ta kwaye ya yi jajir. Mama ta yi tsaki. Wai ni Abdullahi wannan ƙwallon ba ka iya barinta ne? Ku kenan kullum daga ciwo sai targaɗe sai karaya. Tunda dai ba ibadar Allah ba ce ai ya ci ku barta. Ya ƙarasa cire takalman ƙafarsa sannan ya ce, ba za ki iya ganewa ba ne Mama.
Ƙwallo ta riga ta shiga cikin jinin jikin samari matasa, ire-iren 'yan raunukan nan ba komai ba ne a gurinmu. To namiji in baya jin ciwuka a jikinsa ai sai ya zama kamar mace. Ta taɓe baki. Ai sai ku yi ta yi, jiki magayi, duka da ɗanyen kara. Ya dubi Minofa, ke, ɗebo min ruwan zafi a baho, ki ɗauko min ƙaramin tawul in gasa ƙafar. Ta miƙe tana duba Mama ta ce, Mama, a falonki za a yi gashin ƙafa, ga shi duk jini.
Ya daka mata tsawa. Ke munafuka ce ko? To ina ruwanki? Ko ɗakin mama naki ne, 'yar tsurku? Wallahi in baki bi a hankali ba, ke za ki gasa ƙafar nan, ki wanke ta ki yi masa diresin, zan ga ƙaryar ƙyamar jini.
Yara sai shegen tsurkun tsiya, ni gara ma da Abba ya ce duk ku fito da miji a uwardu ku tafi can gidan mazajen ku mu huta. Mama ta yi caraf ta ce, ai ko bata faɗa ba ni ma ba zan yarda a yi min ƙazantar jini a falo ba. Ƙarni ya dame ni. Tashi ka fita bayan ɗakin ku ko ka je waje.
Maisha da ke gefe ce suka haɗa ido tana 'yar dariyar ƙasa-ƙasa. Ya harare ta.
Sannu 'yar tsurku ta biyu, ke me za ki sa a kore ni ne? Na ga kina son yin magana ustaziyar ƙarya kawai. Minofa ce ta yi magana daga ƙofar falon, Mama, in shigo da bahon ko in ajiye masa a waje? Kafin Mama ta yi magana ya amshe, wallahi in baki shigo da shi ba sai na kusa ɓalla ki biyu a. Ta shigo ta aje a gabansa, ya bi su da harara ita da Maisha da suka zauna dab da juna, ya ce, ai na kusa in yi maganin ku a gidan nan tunda kuna wani yanga, wallahi hotunan ku zan ba da a masallatai, kun ga ma za ku sami 'yan boko, in ma masu kuɗi ne duk akwai za su.
Suka buɗe baki cike da tsoro da mamaki, don sun san kaɗan daga aikin Abdullahi kenan, zai iya fiye da haka ma.
Minofa ta dubi Mama, kina ji ko Mama, wulaƙantar da darajar Yaya Abdullahi zai yi, kamar mu ne za a kai hotunan masallaci sai ka ce mun yi kwantai, wallahi ki gaya masa 'ya'yanki ba rasa masoya suka yi ba, gara ki hana shi, kin san halinsa. Mama ta dube shi, haba shi ma ai wasa yake yi, kun wuce ajin da za a yi tallar ku, ga ku nan masha Allah, shi dai ne zan zaɓo masa mata a Maƙarfi ko kuma ƙauyen Maƙarfi, don yanzu Maƙarfi ta zama birni, ku bar ni da shi, Ladiyo zan haɗa su auren zumunci.
Maisha da Minofa suka kalli juna suka yi dariya. Minofa ta ce, wai wa ya ga Ladiyo ana zara ido a Zaria an auri ɗan boko.
Ya lalubo ƙwallon Asim da ke kusa da shi ya tiƙa mata a fuska, suka tashi da gudu suna dariyarsu, shi kuma ya ƙuru sosai tunda Mama ta sako zancen Ladiyo. Ranar wata Alhamis suka shirya da hantsi, ba su da jarabawa ranar, za su shiga kasuwar Sabon Gari, za su yi siyayyar abubuwan da za su yi amfani da shi gurin bikin yayansu. Ƙanwar ce gurin Halim. Da suka dawo kasuwar sai suka sauka ta gidan Gwaggo Kora, suna takawa zuwa gidanta daga bakin titi. Wata haɗaɗɗiyar mota ta dinga bin bayansu a hankali, mai motar yana ta musu hon, sun ɗauka hanya suka tare masa, sai suka canza hannu. Tafiyarsu suka koma ɗayan hannun sai suka ga ashe ba nufinsa ba kenan, su dai yake bi. Minofa ta ce, kin sani mu fa mai motar nan ke bi. Aisha ta ja tsaki ta ce, ƙyale shi, iska ce ke wahalar da mai kayan kara, kada ma ki waiga, yi maza mu shige gidan Gwaggo Kubura mu ba iska ajiyarsa. Da sassarfa suka yi saurin shigewa gidan, a falonta suka watsar da ledojin da suka yo sayayya, suna nan ƙasan kabet ɗin tsakiyar falonta suka baje suna maida numfashi saboda tafiyar sassarfar da suka yo mai kama da gudu.